Wannan hadisi an karɓo sa daga Abul Walid, shine Ubadata ɗan Samit, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce baya ana Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mubayi'a. A wannan mubayi'a da muka yi mashi ala sam'i wa ta'ati, mun yi masa mubayi'a bisa ji da yi masa ɗa'a. Ma'anar ji, za mu ji abin da manzan Allah ya faɗa, mu saurara kuma mu yi masa ɗa'a cikin abin da ya faɗa. Imma abin da ya faɗa na umarni ne, mu yi masa ɗa'a cikin wannan umarnin. Imma abin da ya faɗa na hani ne, mu yi masa ɗa'a mu hannu. Mun yi masa mubaya'a akan wannan fil usri wal yusr, a lokacin yalwa da lokacin ainihin tsanani. To duka wannan za mu yi masa biyayya ne, domin kusan shi ɗan adam galibi wasu baka sanin halayyarsu mabayyaniya ta bayyana sai a lokacin da suka samu kansu cikin tsanani. Wasu kuma baka sanin bayyanar ɗabi'arsu sai a lokacin da wata yalwa ta wadata ta same su. To imma a nan cikin wadatar da ta same su, su ƙara ba da ƙaimi ga yi wa Allah ɗa'a da yi wa manzan Allah ɗa'a, ko a cikin wannan yalwan da ta same su, su butulce ma Allah da manzan Allah ta hanyar ƙin yi ma Allah ɗa'a da ƙin yi wa manzan Allah ɗa'a. Sannan a nan ne ɗabi'ansu za ta bayyana ta kirkinsu tsakaninsu da mutane ko rishin kirkinsu. Ma'ana ɗan adam a lokacin da ya sami yalwa, to a lokacin nan ne ɗabi'arsa za ka ta bayyana, in ma ɗabi'a ta kirki, in ma ɗabi'a mugunya wadda take mara kyau. To suka ce mun yi manzan Allah a ainihin mubayi'a a kan yi masa ɗa'a a lokacin tsanani da lokacin yalwa. Hakanan walman shaɗi, mun yi masa mubayi'a a cikin yi masa ɗa'a a lokacin karsashi na nishaɗi. Za mu yi wa manzan Allah muna cikin jin daɗin yi masa biyayya da yi masa ɗa'a a lokacin muna cikin jin daɗi, wal makrahi, da lokacin da yake naƙi ga abu ba ma so, zuciyarmu ba ta so, amma a haka za mu yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ainihin ɗa'a akan wannan, muka yi masa ainihin biyayya a mubayi'a. Wa ala asaratin, haka nan mun yi masa mubayi'a akan handama ta babakere alaina akan mu da shugabanni suke mana. Wato za ka ga shugabanni sun zo sun keɓantu da dukiyarmu, suna bandaƙa da ita, ma'ana dukiyarmu dukiyar baitulmali, sun keɓanci kansu da ita, daga su sai 'ya'yansu, kai ka ce ba amana ba ce aka damƙa masu, kai ka ce wannan dukiyar sun gaje ta ne daga iyayensu, alhali wannan dukiya ta al'umma ce wadda aka damƙa masu amana. To za su kaga shugabanni sun zo suna handama da babakere a cikin ainihin dukiyar al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan kun ga irin haka, to kada ku yadda ku yi wani abin da ba shi ba ne ba, ku bayar da haƙƙin da ke kanku wanda shike na shugabanni, ku kuma haƙƙinku wanda yake a wajen shugabannin ku neme shi wajen Allah, Allah ya bi maku haƙƙinku. Kun ga wannan shine mafi ƙarfi daga cewar ku zo ku yi ta zanga-zanga da kinginsu, amma sai ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Ko da addu'a kuka yi ta la'ana a kansu, wannan ya halasta. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an samu ruwayoyi daban-daban, an samu ruwayan da manzon Allah ya yi addu'a cewa duk shugaban da yake cin amana al'ummar shi, ya Allah ka azabtar da shi, kai masa uquba. Duk shugaban da bai tausaya wa al'ummarsa, to ya Allah kar ka tausaya mashi. To saboda haka mun yi mubayi'a akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa an la nunazi'a. Haka nan mun yi masa mubayi'a akan ba za mu yi jayayya al'amari ba a al'amra ahlahu, ba za mu yi jayayya akan al'amari na ma'abutan shi ba.
Ma'ana, ba za mu kace na ce ba ga waɗanda ke shugabanta mu, mai ta jayayya a kansu. Mun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubayi'a akan wannan. Illa an tarau kufran mubahan, sai fa idan kun ga kafirci wanda ya bayyana gare ku ƙarara, wanda su shugabannin nan naku suke yi. To idan kun ga irin wannan ainihin kafirci wanda yake gashi ya bayyana ƙarara a kansu, kuma akan wannan kafirci ɗin, inda kun agun min Allah, daga Allah ta'ala, a wajen Allah Maɗaukakin sarki, fihi burhanun, kuma wannan kafircin akwai dalili ko hujja kuna da shi, wa Allah wa an wa ala an naqula bil haqqi, kuma mun yi mubayi'a ga Annabi ba za mu faɗi wata magana ba illa al haqqa, sai gaskiya. Duk inda muka samu kanmu, aina ma kunna, duk inda muka kasance, ba za mu faɗi wata magana ba sai gaskiya. La takhafu fillahi lawmata la'im, kuma ba za ku ji tsoron wani zargin mai zargi ba a cikin yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ku ji tsoron shi ba, ba za ku ji tsoron duk wani mai zargi ba fillahi, cikin bin al'amari ko umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Duka mun yi mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mubayi'a akan haka. Ma'ana, duk inda ɗa'a yake ga Allah ko ɗa'a ga manzan Allah yake, to kar ku ji tsoron zargin wani mai zargi da zai zarge ku a cikin wannan. Kurun ku dai ku sa gaba ga ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka ainihin ruwaito shi. To don haka yana daga ciki ya zamanto manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ane masa biyayya cikin wadata da cikin tsanani, ane masa biyayya cikin abin da ran mutum yake so, yana karsashin abin ko koran shi bai so. To tunda dai manzan Allah ne ko Allah ne ya ce a yi, to dole sai ka ɗauki abin ka tashi ka je ka yi shi. Akan haka ne ake yin mubayi'a ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.